Masu kallo, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Idris daga Dimokuraɗiyya TV. Ɗan Arewa, ka sani kai ke da abinci gami da dabbobi, makamashin man fetur, zinari, lu'u-lu'u gami da azurfa. Ga kuma ma'adanai na ƙarƙashin ruwa gami da na tsaunuka. Kai ke da al'adun Hausa Fulani mai ban sha'awa gami da burgewa, gami da masarautu masu ɗimbin tarihi da tsarin gudanarwa mai burgewa. Wannan ya sa ko da Turawan mulkin mallaka suka kawo mana samami, ba su rushe tsarin masarautunmu ba, illa dai kawai sun yi amfani da su don gudanar da mulkin mallakarsu. 'Yan Arewa, mu sani cewa mu ke da rubutu na ajami, saɓanin wasu yankunan da aka same su kara zube. Hakan ya sa Turawan yamma da na kewaye suke sha'awar yankinmu na Arewa. Ɗan Arewa, ka sani babu wanda ya kai ka sanin noma da kiwo. Kai ke da fura da nono, gami da nau'ikan abinci na gargajiya masu ɗanɗano da ƙara lafiya. Ga ka da faɗin ƙasa da isasshen ruwa da yake baka daman yin noma da kiwo. A ɓangaren tarihi kuma, kai ke da Usmanu bin Fodiyo, ga Abubakar Tafawa Ɓalewa, uwa uba ga Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Ɗan Arewa, kai ke da ilimin boko wanda babu zamba a cikinsa, uwa uba ga ilimin addini wanda hatta ƙasa mai tsarki ke alfahari da al'ummar yankinmu na Arewa. Duba da irin wannan albarkatu da Allah ya mana a yankinmu na Arewa, ɗan Arewa ya kamata ka farka, ka riƙe yankinka na Arewa domin alfahari da shi a duk inda kake. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.